Illolin zina a Musulunci daga tashar AA Boka TV. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan maudu'i namu na dandalin musulunci da kuma faɗakarwa, wanda wannan tasha mai albarka ta AA Boka take ɗaukar nauyinsu a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare. Shin ka taɓa yin zina? Wannan shine tambayoyin da muka fi samun su a wannan tasha mai albarka. Zina kala-kala ce, hawa-hawa ce, iri-iri ce, wata ta fi wata muni. Na farko akwai yin zina da uwa ko ‘yar uwa ko ‘ya da dukkanin maharramai. Wannan shine mafi muni a cikin zina wanda ake hukuncin kisa ga wanda ya aikata. Na ɗaya kenan. Na biyu shine yin zina da matar aure, matar maƙwabci. Wannan zina ce tare da cin amana, akwai hakkin Allah da hakkin maƙoci da hakkin aure, kuma alhakinsa kamar ya yi zina sau 10 a rubuta masa. Sai na uku, yin zina da matar aure da miji mai aure. Wannan akwai alhaki da yawa a kansu na cin amanar aure da keta alfarmarsa, kuma ga hukuncin kisa ta hanyar jefewa a kansu idan an kama su. Na huɗu shine yin zina tsakanin mai aure da mara aure. Ɗaya yana da hukuncin kisa, ɗaya yana da hukuncin bulala 100 da ɗaurin shekara 1. Sai na biyar, yin zina tsakanin bazawara da bazawara, bazawari da bazawara. Duk sun aikata babban laifi, kuma idan shaidu suka tabbata a kansu, su suna da hukuncin kisa ta hanyar jefewa a musulunci. Sai na shida, yin zina tsakanin saurayi da budurwa waɗanda ba su taɓa yin aure ba. Hukuncinsu bulala da kuma ɗaurin shekara a wani gari ga namiji kawai. Sai na bakwai, yin zina ko fyaɗe ga ƙaramar yarinya. Wannan yana da muni ƙwarai da gaske, kuma wasu daga cikin malamai suna ganin hukuncin kisa ga wanda ya aikata haka. Sai na takwas, zina wata babbar masifa ce da bala'i da dukkan sharri da take ruguza al'umma, take wargaza iyali, take tarwatsa gari, take rushe mutunci, take jawo karayar tattalin arziki da fatara da tsiya da annoba a cikin rayuwa daidai da ku, da gidaje da unguwanni da garuruwa da ƙasashe da kuma duniya baki ɗaya. Zina ita ce cikakkiyar fitsara. A cikin zina ake samun dukkan sharri kamar haka. Na farko, irin sharrin da zina take haifarwa shine raunin addini, raunin aƙida, na biyunsu kenan. Na uku akwai ƙarancin imani, na huɗu akwai rashin kunya, na biyar akwai rashin kishi, na shida akwai rashin mutunci, na bakwai akwai rashin kwarjini, na takwas akwai rashin hasken fuska, na tara akwai duhun zuciya, na 10 akwai rashin kima, na 11 akwai rashin nagarta, na 12 akwai rashin nutsuwa, na 13 akwai rashin amana, na 14 akwai fushin Allah, na 15 akwai cikawa babu imani, na 16 akwai azabar Allah. Allah ka tsare mu da zuri'ar mu, mu gabaki ɗaya da afkawa bala'in zina. Saƙo daga tashar AA Boka TV. Idan ka ji wannan, babban abin da muke buƙata shine ka tura bidiyon mu cikin group na WhatsApp da Facebook da dai sauransu, domin masu aikata irin wannan abu da wanda suke da niyyar aikatawa su san irin bala'in da yake tattare da wannan masifa. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Allah ka raba mu da shiga cikin irin wannan aiki wanda na mummunan rayuwa ne. Allah kuma ya shirya wanda suke yi, ya kuma shiryi waɗanda ba su fara ba, ya kuma tsare mu da mu da zuri'anmu da ‘yan uwanmu daga faɗa irin wannan cikin bala'i. Mun gode. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu wani satin a cikin wani maudu'in namu da za mu dinga muku duk ranar Juma'a. A kasance da wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV.